A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau ma Allah ƙara dawo da mu darasin mu na biyu, wanda shine al-idgham. Wancan satin mun gabatar da darasi na farko, wato al-izhar. Yau ma Allah ƙara dawo da mu, zamu ci gaba da sabon darasin mu na biyu, kashi na biyu, mai suna al-idgham. Malam ce da mu saniyan, na biyu, al-idgham, wato idgham. Za karantar da mu yake ce mai idgham. Malam ce huwa idkhalu shay'in fi shay'in. Al-idgham a larabci shine idkhalu shay'in fi shay'in, ma'ana shine shigar da wani abu a cikin wani abu, shine shigar da wani abu a cikin wani abu. Idkhalu shay'in fi shay'in, shigar da wani abu cikin wani abu. Was'ilahan, a yaren malaman tajwidi kuma, huwa idkhalu harfi sakin, shine shigar da harafi mai sukun, fi harfin mutaharrik, a cikin wani harafi mai motsi, ma'ana wani harafi mai motsi kaman haka kenan. Harfi nunun saki, harfin sakin gashi nan cikin harafi mai motsi. Wannan shi ake cewa at-tahrik, harafi mai motsi. Wannan na motsi, wannan kuma sukun. Dama ba harka ba ne, kamar da muka yi bayani a cikin wancan satin, alama ne. To wannan shine harful mutaharrik, mai motsi. To shine malam ce da mu shine huwa idkhalu harfi sakin, shigar da harafi mai sukun, fi harfin mutaharrik, a cikin wani harafi mai motsi, bi haisu yasirani, ta yanda su biyun za su kasance harfan wahidan, harafi guda ɗaya, mushaddadan, mai shadda, yartafi'ul lisanu, wanda harshe zai ɗaukaka, inda irtifa'atan wahida, lokacin fartar da shi ɗaukaka guda ɗaya, ma'ana su zamanto abu guda ɗaya kenan. Idan ka shigar da wannan cikin wannan, ana so su zama to abu guda ɗaya kenan. To wannan shine bayan da malam yake mana a cikin idgham. Sai ce da mu to wannan idgamin, kamar da izhari aka sani da harfofi guda shida, shi ma idgham na da harfofi guda shida. Malam ce da mu wa hurufuhu sittatun, harfofinsa guda shida ne. Majmu'atun fi qawlika, shine ka tattara wajen faɗinka, yarmaluna, ka ce yarmaluna, gashi nan ya'un, ga ya'un nan, ra'un, ra'un, mimun, mimun, lamun, lamun, wawun, wawun, nunun, nunun. To wannan shine shimfiɗa na idgham. Sai kashi na biyu, malam ce da mu aqsamul idgham, karkasuwan idghami. Yanzu an karantar da mu idghami ya kasu kashi nawa. Shine malam ce da mu al idghamu qismani, idghami ya kasu kashi biyu. Qismun bi gunna, akwai ɓangaren da ake masa gunna, ma'ana akwai ɓangaren da ake shigar da shi. Wa hurufuhu arba'atun majmu'atun fi qawlika yanmun. To irin wannan kashin harfofinsa kuma guda huɗu ne. Majmu'atun fi qawlika shine zaka tattara wajen faɗinka yammu, gashi nan ya'un, nunun, mimun, wawun. Wannan shine harfofin ɓangaren da ake masa gunna, ma'ana waɗannan harfofin da muke ganin su ne waɗanda ake ma gunna. Ga su nan ya'un, nunun, mimun, wawun. Ma'ana sai ce da mu hadhihi amsilatun idghamu bi gunna, waɗannan su ne misalan idghami wanda ake masa gunna. To ga misali, malam sai ce al idghamu bi gunna an nunu sakina, sai ce al ya, iya, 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 in yaquluna. Malam sai ce al idghamu bi gunna an nunu sakina, idghamin da ake masa gunna ɓangaren nunu sakina. Sai ce al ya, in ya, kun an shigar da wannan nunu cikin ya'un, in yaquluna, in yaquluna. Sai na biyu an nun, in naqulu, in naqulu. Sai kuma mimun, almim, min malja'in, min malja'in, min malja'in. Idan ana lura, ga ya'un, ga ya'un, harafin idghami, ga nunun, ga nunun, ga mimun, ga mimun, min wani, min wani, min wa, an shigar da nunun ɗin cikin wawun, ga wawun nan. To wannan dukansu Su ne ɓangaren idgham da ake masa gunna. To ga abin da shafi tanwinin sa. Malam sai ce da mu yawma izinya, ga kasratain ya zo, yawma izinya, yawma izinya yasduru amshajinna, amshajinna, ga kasratain, ga nunun nan yana cikin harafin da ake masa idgami. Amshajinna siratan mu, siratan mu, ga fatatain nan tanwini, kuma ga mim, ga mimu yana cikin harafin idgami. Jannatin wa, jannatin wa, ga kasratain, ga wawun, jannatin wa. To dukkan wannan idan ka tattara su ana kiran su idghamu naqis, idghamu naqis, al idghamu naqis. In yaquluna idghamu nunu sakina wa hukmuhu idghamu bi ghunna, wa hukmuhu al idghamu bi ghunna. Wannan shine. Malam ce da mu wa yushtaratu fil idghamu bi ghunna, sharadi ne a cikin idghamu bi gunna an takuna nunun mutatarrifatan, a samu nunun din ya zo a gefe. Gashi nan kenan misali, wannan kenan, ga nunu ya zo a gefe, ga harafin izari. Amma idza kanat mutawassitatan, amma idan nunun din kuma ta zo a tsakiya, a tsakiyan kalma, fi kalimatin wahida, a cikin kalma guda ɗaya, kamar da kuka nunun ya zo a cikin tsakiyan kalma kenan, ga nunun ya zo a cikin tsakiyan kalma, ga nunun a cikin tsakiyan kalma, ga nunun a cikin tsakiyar kalma. To malam ce fa innaha la tudghamu, to wannan kuma matsayinsa ba a masa idghami, bal yajibu izharuha, wajibi ne a bayyana ta, kama fil alfazi, kamar yadda zuwa cikin waɗannan kalmomin ad-dunya, ad-dunya, kun gan ba ce ad-dunya ba, a'a, ad-dunya kai tsaye aka faɗe shi. Bunyanun, gashi nan bunyanun, madadin a misali a ce bunyanun, bunyanun, to amma sai zuwa cikin tsakiyar kalma, shi sa aka haɗa shi bunyanun. Qinwanun, madadin kuma ce qinwanun, qinwanun, sai aka sai zuwa cikin tsakiyar kalma ya zama qinwanun kai tsaye, qinwanun, maimakon ce sinwanun, sai zuwa cikin tsakiyar kalma aka ce sinwanun kai tsaye. To waɗannan da ake ganin su gabaki ɗayan su, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ba su da na biyar, su huɗu ne suka zo a cikin Alƙur'ani. To wannan malaman tajwid suna kiran shi izharu mutlaqan, sakakkiyar izhari. Saboda menene? Nunun ya zo a tsakiyar kalma, ba kamar su idgamin nan ba ne. Malam ce muna sharɗin idgami shi na samu nuni zuwa gefe haka, nuni ya zo gefe sai ga harafin izhari idgami ya zo. To wannan shi kuma nuni ya zo a tsakiyar kalma, ga su nan. Malam sai ce wala khamisa lahunna fil Qur'an, ba su da na biyar a cikin Alqur'ani. Mun gama da abin da shafi ɓangaren idghamu bi gunna kenan. To malam sai ce kashi na uku, al idghamu bi ghairi gunna. Yanzu mana idghamin da ba a masa gunna shi kuma. Malam sai ce da mu wa hurufu isnani, harfofinsa kuma guda biyu ne. Wa huma su ne allamu da lamun, wa ra'u da ra'un. Malam sai ce da mu al amthila, misalai. Su waɗannan irin wani idghamu bi ghairi gunna, shi idan aka karanta shi ba a shigar da shi kamar da ake ma idghamu bi gunna, shi daban ne, za mu gan shi kuma da yake. Malam sai ce da mu al amthila, misalai. Allamu, ga misalin lamun nan, yubayyin lana, yubayyin lana, yubayyin, ga nunun ɗin nan, ga lamun nan. Sanadiyan da yasa aka ba a masa gunna, saboda lamun da kuma ra'un suna cikin harfofin idghamu bi ghairi gunna. Idan suka zo, nunun din kawai shigar da ita ake yi, shigar da ita kawai ake yi. Yubayyin lana hudan lil muttaqin, ba cewa aka yubayyin lana ba, a'a, kuskure ne wanda ya karanta shaka. Hudan lil, idan ka ce hudan lil muttaqin na samu ala. Sai kuma na ra'un, hudan min rabbihim, hudan min rabbihim, hudan min rabbihim, ga nunun ga ra'un, hudan min rabbihim, an shiga da nunun kai tsaye cikin ra'un. Sai kuma min thamaratir rizqa, min thamaratir rizqa. Da aka sai a kiyaye ga hukuncin hukuncin nan, min thamaratir rizqa, hudan min rabbihim yubayyin lana, hudan lil muttaqin. To kamar da ake gani, ba kamar idghamu bi gunna ba. Gashi nan misali, amsha jinna, amsha jinna, Amshajin, sai da aka gunna, amma shi kuma wannan kai tsaye min thamaratir rizqa, min thamaratir rizqa, an shigar da shi saboda ra'un da lamun suna cikin idgamu bi ghayri gunna. To wannan gabaki ɗaya idan aka tambaye ka misali, ina maki hudan lil muttaqin, misali hudan lil muttaqin, sai ka ce at-tanwin hukmuhu al-idgham kamil, al-idgham kamil, kuma ka ce al-idgham bi ghairi gunna li dhikri al-lam ba'dahu, wal lam harfun min harfai idgham kamil. Wannan shine jama'a. To jama'a, kai mai sauraro kuma da kallo, idan har ka fahimci darasin da muka yi na ɗaya, ma'ana darasin al-izhar, da kuma darasi na biyu al-idgham, to ga aiki nan za a gwada. Tambaya na ɗaya: kam ahkamun nunu sakina ma'a tanwin? Nawa nawa ne hukuncin nunu sakina da kuma tanwini? Kam ahkamun nunu sakina ma'a tanwin? Nawa ne hukuncin nunu sakina da tanwini? Na biyu, ma huwa al-izhar wa kam hurufuhu? Menene ake ce ma izhar da kuma harufinsa guda nawa ne? Ma huwa al-izhar wa kam hurufuhu? Me ake ce ma izhar kuma harufinsa guda nawa ne? Tambaya na uku, ma huwa al-idgham? Me ake ce ma idghami? Wa kam aqsamuhu? Kuma ya kaskashi nawa? Ma huwa al-idgham? Menene idghami? Wa kam aqsamuhu? Kuma ya kaskashi nawa? Tambaya na ƙarshe na huɗu, ma za yushtaratu fil idghami bi gunna? Menene ya zama sharadi a cikin idghami bi gunna? Menene yake zama sharadi a cikin idghami bi gunna? Idan har ka san waɗannan ansoshin duka, sai ka tura mana ta comment section ɗinmu, kuma kar ka manta ka yi mana subscribe da kuma share da kuma like. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai a biyo mu cikin darasinmu na uku.
Tarbiyya lallai ba zan ɓoye.